Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
A nan menene faru?
To kafin in gabatar maka da wannan abu da ya faru a jihar Niger, domin ni abin a zuciyata yake kamar waina a tire da almajirai.
Na'am.
Zan maka wato wani ɗan bayani takaitacce. Na daga cikin haɗarin da na riski kaina na ɓangaren harbi, domin ana magana ne akan wani haɗari na game da shi ɓangaren iska, ba wai ana magana ne akan ya nake harbi ba, tunda an yi da wannan takau.
Na'am.
So don haka muna magana ne akan wani haɗari na haɗu da shi na iska, ba zan taɓa mantawa ba.
Na'am.
Yau shekara 8.
Na'am. Ba nisa ma kenan. Na'am.
Ina da wani yaro da aka haife shi ana gaya masa Umar Yar Aduwa.
Na'am. To sunan shugaban ƙasa kenan.
wannan yaro da aka Eh.
Na'am.
Da aka haifi wannan yaro
Allah ji kansa. Na'am.
Aka yi wasa a gidana.
Na'am.
Da aka yi wasan a gidana, Ciro ma shi yi wasan nan.
Na'am. Ciro ma wanne?
Ciro Mantinki shine makaɗin maharbanmu na yanzu fitacce dai mu da muka sani a arewa da birni.
Na'am.
To wannan ta sa ya zo gidana ya yi wasa, an tara maharba daidai gwargwado.
Na'am.
Kuma maharba sun fitar da ni kunya.
Na'am.
Allah kuma ya saka musu da alkhairi, domin an yi wasanni bana a ce na yi wasa ba, domin niran nan goyo ake min, kaga bana jejjega kenan.
Haka ne.
To don haka sun fidda ni kunya, kuma Allah saka musu da alkhairi.
Na'am.
Wannan ta sa ana ijibi za a yi wani wasa a gidan wani sarkin baka a wata local government a nan Kano, wanda shi ya san kansa, ni na san shi, kuma mai gidana ne. Ya nemi shidima.
Na'am.
Kuma ba zan ce ga garin ba, ba zan ce ga gidan ba, amma ina faɗa waɗanda aka yi da su sun san haka.
Haka ne.
Aka yi wannan wasa, aka gayyace mu tun a gurin wasan gidana, ya ba da gayya a kawo mun. Wannan bawan Allah ya isa mai arziki.
Na'am.
Domin ya tara jama'a ta maharba har da 'yan cikin Nijar.
Na'am.
A lokacin abin da ake kada komo guda 9. Ni dai wanda na gani da idona. Komo 9 na gani a gurin. Kuma ba da bayan haka 8 maza ne, ɗaya mace.
Komo.
Komo.
Menene komo?
Alhamdulillah. Ita ce ganga ta maharba wanda in dai maharbi ne da abin da za a ce da hi to shakundin ne akan komo.
Na'am.
Domin inda aka dokan man lilo, aka dokan man lilo, idan yana da ruwan jika igiyar yanzu zai tahi tsarin abu insha Allahu rabi. Kai ko da maharbi bai da komai, misali kaddara tunda abun kamar kasuwa ce.
Na'am.
Wani jarinsa na da ƙarfi, wani jarinsa bai da ƙarfi, wani ma ɗauki yanka yake, wani ma kuma zuwa zai yi ya zo na zo gaishe ka, kuma duk kasuwa aka zo ci.
Haka ne.
So don haka a wannan lokaci in dai mutum maharbi ne yana fita, ko da baya fita, kuma ko bai taba ganin komo ba, in dai aka kaɗa masa komo, aka faɗi magana ɗaya biyu, to za ka ga gashin sa ya tashi.
Sai hankalin sa ya tashi.
Da gaske.
Na'am. To sai aka samu komo guda 9
Sai aka samu ɗaya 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 ɗaya, in je can in ga ana yi, in je can in ga ana yi, in je can in ga ana yi, sai na ga komo 9, ɗaya mace ce.
Ita mai kaɗa mace ce.
Eh.
Na'am.
Sauran nan maza ne. Kuma a wannan lokaci shi Ciroma ɗin nan kaf sai da ya yafe musu zane su duka. Domin duk da ake maka ɗin maharba a jihar Kano, wallahi tallahi Ciroma isa maka. Eh. Domin da wata ran zaka bani dama, sai in sa shi ya zo da komo nan ya koma can ya kaɗa koman, ni ina nan. Sai a nuna ma wannan abu wanda kai baban Ladi in an ce ka bi mu daji baka so ma.
Anya.
To wancan sunansa Garba Turkin Jaki, kai kace sunanka Garba Balladi, ba za a haɗa in tafi da ku daji gaba ɗaya ba.
Kai ne mu je zance. Ai ina tare da kai.
To saboda haka muka je wannan gurin wasa. Jama'a alhamdulillah maharba sun mun kara da iyayen gidana da kuma abokan tafiyata, domin mu a cikin mu a wannan lokaci babu wani wanda baya yi da wani. Kowa ta kafan mu ɗaya, tafiyan mu ɗaya. Ba wani abu da ya shiga tsakanin mu ko muke batanci ko wani abu ko kuma jin haushin juna.
Na'am.
Allah ya shiri tafiyar kuma ya shiri al'amura.
Na'am.
A wannan lokaci sai muka tafi da ni da Baushi Ibrahim na Godi baban Tifa. Da ni da Jamilu baban Mage na cikin garin Jallo unguwar Ganduje. Ma kama hanya muka tafi. Ibrahim ya ɗauko tunjimin kibiyarsa, ne kuma na ɗau bindiga. Jamilu baban Mage na riƙe mana janjami da jaka. Ne goyon mu biyu a mashin muka tafi. Wannan gari muna dira, jama'a kwata taso kwatsar ga na Jallo baban Shirwa. A cikinsu akwai waɗanda sun haife ni, a cikinsu akwai wanda sun yi jika da ni. To magana ta dan Allah ta'ala, na ba su girman su da baya, na yi musu biyayya.
Na ɓata lokaci na a kwantar musu da kai. To kuma da Allah ya taimake ni, sadda aka yi naɗi na wannan sarkin shanun bakan Dawakin Tofa.
Wanda ni ma na halatta.
Wanda kai ɗin nan kai ne babban bako wannan lokaci.
Haka ne.
So sai kuma Allah ya saka musu ɗaukaka ta a ransu, suka ji daɗi, wasu a nan suka kwana, wasu nan suka wuni, su kwanan su biyu. To a sake haɗuwa da ni ba tun daga wannan naɗin sai a rannan suka taso. Mai gida na Baushi Rabi, Allah ya ji kansa, ya ce kuma can ka je ka zauna mu zo mu gaida kai. Na ce baba ba zai yiwu ba, har kanan duk kuka nuna mai ita. Yace ai Allah ne ya ce ba kai ka ce ba. Suka taso suka zo suka yi gaisuwa, sai suka ce to tare za mu ci abinci kuma da su. Ina ki dai muka wanke hannu muka sa hannu muka ci abinci. To lokacin nan dare ya yi dare, mai ɗan gwada ya rintsa, aka tashi ware tsaki da tsakuwa. Mai koman nan aka ɗaura sifiku, aka tashi injina, aka sa kiɗa. To a lokacin nan cutar duk ta tashi daga kan ɗan adam kuma ta komawa adam. Shi wancan mai koman ya wasa a gidana je ya ga abin da ya faru. Wannan kuma da zai yi koman a yanzu ya san na san ba sanin shanu ba. Sai ci ai suna jalli sun zo, to a nemo min shi. Wannan ban Allah da muka je wasa gidansa ya karɓi mahin ɗina an saka a ɗaki, ya karɓi kayana da nufin ni kwana zan yi, kuma ban san haka ba. Aka ba mu abinci muka ci, sai zai to na jalli ya za ka yi mun haka, tafi ku shirya mana. Muka je muka tuba kayan mu muka shirya muka shigo daga aka sa warki aka komai. Na karɓi kibiyoyin wannan bawan Allah, to na zo da tunjimin an bakan shi, na zo da tunjimin kewaye na karɓo bakansa shi Ibrahim na Godu baban shiruwa kenan. Baban Tifa.
Baban Tifa.
Ibrahim na Godu baban Tifa.
Na'am.
Shikenan na shiga aka saro mana kiɗa. Ba zan manta wannan al'amari ba.
Na'am.
To iyayen gidanmu in je in ce da wannan za mu yi wasa, ya ce Allah ya tashe ka lafiya na jalli. In je in ce da wannan za mu yi wasa, ya dafa kai na ce Allah ya sa tashi lafiya. Duk sai da na gama da duk waɗanda na sani, na kuma kan waɗanda ban san da su ba. To maharban na akwai na Nijar da aka yi ba, akwai kuma na bakin Nijar wanda ba su tsallaka boda ba. Aka haɗa mu. To lokacin da aka zo aka sa wasan nan, na zagi kibiya, akwai wani mai nama har yanzu ba zan daina tausaya mar ba. Ko yanzu in na san gidansa ina faɗa a midiya, in ya ji abin da zan faɗa to ya zo ya same ni. Lokacin da na fara wasa da guri hautsi ne, wallahi ya yi sabon gahi ras. Garin turere ne aka tura naman, aka yi biɗi-biɗi a ƙasa, aka yi ba ayya ba godiya. Ko yanzu idan na san hakikan zan masa alkhairi, domin ta dalili na aka mai haka.
Haka ne.
A wani lokaci na zari kibiyan na rufa ta gari.
Kamar ya kai rufa ta gari?
Imana na tausa bakan ya numfasa tukun, na ɗaga, to ga duhu ga wasa ana yi an kunna kendir.
Ya kamata ka fito ka yi mana magana da Hausa irin wacce kowa ke buƙata, irin wacce kowa ya iya.
Inda garin ya fi yawa nan na harba kibiyar ta tafi.
To ka zaro kiba ka harba ta a cikin garin.
A cikin daga nake.
Inda garin ya fi yawa nan ka harba.
Eh.
Na'am.
Sai na sake harba ɗaya ta nufi makwantan garin, makwantan kuma yana gabar da mu. Aka ci gaba da kiɗa, ina zagayawa mata na liƙi, aka shimfiɗa zane, kowa yana ta alkhairi. Can kibiyar na higa guda da wuta a jiki.
Ta dawo.
Eh, aka watse raddadadda. To a nan aka ringa wa shi wannan mai tsire ta adi gaskiya, da masu rake a bayan daga da masu rogo, aka hada da ƙasa, aka gane ba za ka gane me aka dafa ba. Ta dawo nan na mata tunjiminta ta shiga, ba a daɗe ba sai ga waccan ta taho.
Ita kuma da yanzu zo.
Ita ma da wutar da ya jika. Ana wannan sai ga ta dawo, sai ta shiga gida. Guri ya hautsi ne. A lokacin abin da na kirkiri wasa, za mu tafi mai dan dai jaraba tun da iyayen gidanmu ne, sai sun mana faɗuwa za mu sai sun ce a yi, kuma sannan muna ba su girman su ne. Mun tafi da wasan mu kala 12. Muka yi wannan na farko, guri fa hautsi ne, kowa so yake yi min liki. Kuma lokacin da muka je gurin nan ba mu tashi tahowa gida ba sai 3 saura minti 8
na dare.
Eh, sai na ce da shi to Baushi ni fa gida zani. Gida za ka tafi? Na ce gida zani. Ce a nan za ka kwana, ai ba kai kaɗa ka zo ba, kuma mun ana sha'anin gidanka ba haka muke ba. Sai na ce eh, ta gamu ta bambanta. Ni da zan taho ban ce da babana zan kwana ba. Tun da ya ce da ni yau da daddare za ka dawo, na ce cikin dare zan dace. To shi kuma yana da wata al'ada, duk inda na tafi wasa ko na wanzamai ko na maharba, in dai na dare ne wallahi ba zai iya rintsawa ba har sai na dawo. Ni kuma ba zan tafi in kwanta ba sai na je na ce masa na dawo.
Haka ba.
Domin mun taɓa tafiya muka kwana bai sani ba, yadda ya ga rana haka ya ga, yadda ya ga rana haka ya ga dare. Wannan ta sa ya faɗaci faɗacen shi, don Allah ka bari, idan ka ki zan iya ɓata maka rai. To ban san yadda hirin yake ba, sai na kiyaye daga wannan lokaci. Shikenan sai na ce tafiya zan. To shi iyayen gidanmu suka haɗu, ai sai ai masa uzuri, sai ai masa uzuri. Aka shiga aka karyo mun gumin fura, aka kunhe mun, aka sa mun a jika, aka ɗauko mun mahin ɗina, aka ɗauko mun jikata, na tuba kayana, na maida wa'yancan kayan wa'yannan shiri namu ko muka saka a ciki muka ɗaure ni to za mu ta muka ban kwana jama'a. Mahin ya ce ba zai tahi ba. Aka yi yin duniya mahin ya tahi ki tahi. To amma a lokacin nan an haɗa mu wasa da wa'yanda mu ba mu san ko na ina ba ne.
Na'am.
To ka san har ala ayya halin. Don haka wani zubin mun je gurin wasa, iya musun gidan musun, iyayen gidan namu sun haɗu. Idan aka ce tashi kai wasa, na kan ce a'a. SP Hele Sarki Dan Kudu, duk inda za yi wasa zai ci to na jalla inda kuma ai sai ku yayi mana kewa. Sun ce a'a. Da yawa sarkin aska mai martaba na Bango Dan Bala, duk inda za je in dai zai gani zai ce to na jalla ku shiga mana. Duk iyayen gidan nan namu su ne mana wannan. To muna ba su girman su, mu ce to an kai daɗe a sa su tun daga yan gari kaza. To a sa'in saɗin da muka da su wa'yancan mutane, gaskiya a nan suka kwana. To aka ce su yi wasa, suka ce ba nan ba, tunda bikin nan na kwana 3 ne za a yi. Wahe gari ba su yi wasan nan ba. To su kuma jama'a sun san su waye suka zo. Da muka je wannan guri, jama'a mu suka ce to ai wasu wani wasa.
To kaka mance maganar babur ya ƙi tashi.
Ina sana mana. To akan haka da muka yi wasan nan muka tashi, bashin ya ƙi tashi, na kaɗa na raya aka yi. Sun ce to akwai wani maharbi shi ma, wato uban gidana ne, ana gaya masa Inugoje. Inugoje ɗin nan ɗan da Margu ne, a haife ya haife ni.
Da Margucen ƙasar Zazzau ki rabu?
Da Margu wannan ta ƙasan Bici.
To, na'am.
Ya ce abin da nake so da kai na jalli, ya kai ba ku taho ba ne? Sai na ce da shi babai nu mashin fa ya tashi. Sai ce a nemo musu wane da wane da wane, ni ban san su ba. Aka turo yara suka ɗauki mahin kacokan, kaje aka himfiɗa buhu, aka ɗebo su fanu, aka yi tako kwatsa kwatsa da shi, aka gyaggyara mana muka taho.
Na'am.
Mun kamo hanya mun taho gida, mun baro gidan maharbin nan kenan, mun kamo ta hanya da ake bi da kikin shanu. Sai na ga buhiya, amma girman ta ya kai girman kankana. A gaban fitilan mashin ɗin muke tafiya, har nake daɗa murza mashin ɗin cin mata kaman fitilan mashin ɗin. In dai zan iya taka fitilan mashin ɗin, zan iya taka buhiyas. To ta ƙi takuwa, gudu sosai, amma ta girman kankana, kuma gashin ta irin gashin zono ne, farin zono, ƙawahuwanta kuma irin ƙawahun dage ne.
Na'am.
Na dinga binta a guje da mahin har muka karyo muka hau hanya. Ban daina ganin ta ba har muka tunkaro wani gari, ya fitsari ya kama ni. Su wa'annan na bayana da na goya ba sa gani.
Ba sa ganin ta.
Ba sa ganin ta. Ni da nake tuka su, ni nake ganin ta. Kuma nayi in cin matan turmi ta da mahin Allah bai ba. Wannan ta sa na sauka. To lokacin da muka zo wannan guri, farin wata ya faso zai fito. Tunda a lokacin farin watan ya riga ya yi nisa. Sai naga ta tsaya da na tsaya da mahin din, kuma ta ratse daga kan hanya. Da na je na tsuguna, sai naga ta taho wurina. Sai shi wannan Ibrahim baban Tifa, na ce masa dala mai komin bakan nan. Tun jimin kibe kwada ma yana gadon bayana a kwance. Na zaru guda na ɗora kan kunya, na zaru guda na ɗora ta a baki wariya, na sa ɗaya a kan tsarkiya. Ne fitsari na tana gefe na haka.
Baka fita guje ba?
Ina za ni? Abinda na bi da mahin bai kamu ba, ni na tafi a ƙasa ya zan dahi.
To, mu je zuwa.
A wani lokaci ne fitsari na ɗauran dona ba ta taya ba, ban sayan mata ba. Na komo na bashi wannan bakan nasa ya riƙe, na mai da kibau ɗin, na hau wannan mashin, na sara ma wuta, sai ta sake wuciya gaba.
Ta ne maka zagi.
Ta neman zaki. Muka dinga rusa gudu. Ƙarshe ban tsaya ba he da na zo ƙofar gidan dagacin Fango Sunusi na yanzu.
Na'am.
Na sauke Ibrahim, muka yi ban kwana, ya gangara ya tafi gida. Muka taho da ni da Jamilu baban mage.
Tana dai gabanka.
Tana gabana, shi kuma baya ganinta. Na zo ƙofar gidanmu na sauke Jamilu, muka shiga gida tare da ita, ya kama min mashin ɗin ya tura min, ina kallanta. Ya cike mashin ɗin nan, muka fito ne masa rakiya ƙofar gida, kama hanya ya taho. Ina ganinta, na shiga wajena.
Ta bi ka.
Muna tare, na shiga ɗakina, na tuɓe daga ni dogon wando na kwanta. Sai na ganta ta zo ƙofar ɗakin ta tsuguna, kuma da na haska da fitila, fitilar ta kama, na haska ta, fuskar ta baƙa ce wul kaman fuskar mutum, amma kaman fuskar jinjiri haka, yar ƙarama, amma hancinta na mutum, laɓanta da idan komai na mutum ne, amma fa curin ta curin bushiya ne. Sai na taɓa iyaliyata na ce, wai ku kin san abin da nake gani ne? Ta ce mai. Sai na ce mata kin ga kaza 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 kaza, na gaya mata. Sai na ga jikinta ya ɗan ɗautsa ma haka, sai na ce mata koma can ki je kwanta. A wannan lokaci ta tsaya ƙofar ɗakin nan, da na tashi sai na ce to wai wannan al'amari ya yake haka ne?
Na'am.
Wannan wace iriya halitta ce? Da kanta sai ta ce min iska ce ni. Na ce na ruwanki da ni? Sai ce wani da kuka yi wasa da shi a guri kaza shi ya turo ni. Na ce ya ce da ke ne? Ce in taɓa ka. Na ce a wani dalili? Ta ce ni kuma sai na taɓa ka. To wannan shi bawan Allah nan da zai tafi da kibansa da nawa da bakan dihe daure su buɗe ya bani. Za mu toye ba Jamilu. Ya ce zai zo garin aiwa shi gari sai zai tafi da su. Sai maza na kwance wannan bakan tunda ɗaure shi ake da guru tare da abe baɗan gaba ɗaya. Na zago kibiyo na ɗora na numfasa bakan nan da kirki. Sai na watso mata kibiya, hin neme ta na rasa. Kibiya hira ta fasa ƙyauren ɗaki na, kanta ya fita.
Sai ta gudu.
Ina baka labari ɗaya daga cikin abin da na haɗu da shi na haɗarin iska game da harkar harbi. Tunda harkar harbin tun ita ta jawo wannan.
Na'am.
Da ta fita waje sai na bi ta, sai muka yi waje gaba ɗaya ni da matata kuma. Can kuma ina da wata yarinya ƙanwar wancan.
Ƙanwar wannan yaron naka.
Eh, sai na ga ta fito daga ɗakin a firgice daga ɗakin uwarta kuma. Sai uwar ta fito take cewa wai kai na jalli lafiya kuwa? Na ce wata aba cikin ganta nan, bushiya cikin ganta nan, kuma kin ganta ga ta na haska da ta ce ai ban ganta ba. Na ce ni ina ganin ta. Sai ta kuma cewa kuma sai na taɓa ka. Daga ciya sai na taɓa ka ɗin nan, sai na ga ta miƙe tsaye haka kamar yadda kurege yake.
Eh.
Ya ga mutum zai miƙe.
Eh.
Da ta miƙe he ta zama kamar siffar ɗan mutum haka, kamar siffar jinjiri. Ƙafafuwanta komai na mutum ne, da gahin nan sosai kamar duka tahi jinjiri tsaye. Amma ta koma baka wule kuma idan dinan kuma ba haka suke a gefe ba, a tsaye suke haka idan dinan.
Kamar idan kada haka.
Eh, a tsaye haka suke kamar zanen ƙwaya idan damisa.
Na'am.
Shikenan ta tsaya a daidai tsohon ɗakin girki na na da, shine turakata ta yanzu kenan. Shikenan sai ta tsaya a nan gurin. To kuma jin ta ce sai na taɓa kan nan, he na waiwaya nake cewa da uwar wannan ran miƙon bindiga, ba ni bindiga. A lokacin nan madigan nan da nake magana a kanta.
Bindiga kan madiga.
Eh wallahi duk mashofan da na nuna ko ya ɓata ko kuma dai a san wanda za a yi. Amma ban taɓa nuna wa iska ita wallahi ya tsaya ba. Shikenan ta miƙo min bindigan nan. To wajen miƙo bindigan nan na riga na ba da hankali na can. Na juya. Kawai hinji ta higo ƙarƙashi na ta shafe ni haka. Sai na neme ta na rasa. Take kawai sai gaba na janye ya koma ciki. To shikenan na neme ta na rasa, na haska na haska na haska ban ga komai ba, na ce ku koma ɗaki, suka koma duk gaba ɗayan su. Sai to can ta ce ita ba ta iya kwanciya a ɗakin nan bayan, na ce to da ɗaki na muka haɗu gaba ɗaya kamar yan gudun hijira mun kwana ɗaki ɗaya. To a wannan lokaci sai nake cewa da su to tashi a ɗauko min jakata. Aka ɗauko min jaka, na yabi korai na kai ban ɗaki, na zuzzuba ruwa, aka sassa mu ruwa na wanka.
Da tsakar daren.
To ya za a yi?
Ni na tsakar dare a guri na ranar kuma ai rana ce ne a guri.
Haka ne.
Na zuba a nan ne wanka, na bushe, na koma can na zuba ne wanka, na kawo turare ina yi. Sai Allah ya taimake ni, sai gaba na sako, lafiya ta ta dawo dishi, kuma na ga gashin jikina kuma ya kwanta haka. Shikenan ni ma a lokacin har aka kiran sallah asuba, har na fita ne sallah, na da ban dai ƙara rintsawa ba. To a wannan lokaci da gari ya waye da kwana biyu, a cikin iyayen gidan namu hede ce in je. Da na je sai ce ni wani, na ce na'am. Cikin bakin da suka zo daga gari kaza, kun yi wani abu da wani ne? Na ce a ni ba mai komai da kowa ba. Mai komai da kowa bai ce, ya ce to ƴan uwansa sun zo nan, sun kira bushewa na, sun kira wani, sun kira ni, mun je mun duba shi, amma yana cewa dan Allah dan annabi a zo a ba mu haƙuri, yaron nan da ya shi wallahi wasa yake masa, yaron nan da ya taba wasa yake masa, wallahi ba da gaske ki, wallahi wasa yake ma. Yace amma sadda muka je gurin sa mun tarar da shi duk kuraje a jikinsa kaman an tauna maiwa an fesa masa, kuma kowane kurji guda ɗaya ƙaya bushiya ta fito a jiki.
Shi wancan mutum?
Wancan mutumin da aka dai aka wannan.
Eh.
Sai nake cewa to yanzu ya za ki nan? To ai tun sun riga kuma sun zo sun nemi alfarma, na ce a ba ruwana da su ba, abin da ya mun zafi da su, tunda ni ba faɗa muka da su ba, ban ma san sun zo ba, ban san an yi ba, ni na ɗauki wani al'amari daga Allah ne, Allah ne ya jarabce ni da wannan kuma ya yaye mu. Shi kuma
Wato kaga shi mai gidan naka abin da ya same ka bayan ka bar wajen wasa.
eh na warware masa tas, na gaya masa, na ce mishi kaji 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 kaji, har yake cewa innan mutanen ba su da kirki, in sun riƙe ba sa saki. To ni ban san garin su ba, kuma a sannan an ce waye ban san ko waye ba ni dai.
Haka ne.
A wannan lokaci na tsinci kaina cikin wannan hali, kwanansa 6 sai kuma Allah ya yi yinsa sai ya rasu. To na daga ɗaya daga cikin haɗarin da na riska ɓangaren iska, wanda kafin in ɗora kan inda muka kwana a maganar mu ta zuwa Niger.
To, masu sauraron wannan shiri, kun ji dai na Jalle Baban Shirwa wata gwagwarmaya sabuwa ful da ya shiga. To, ina ganin idan mai haɗan da ku ya shirya, wataƙila mu ba ku layi na waya domin ku bugo mana ko da gudunmawa da za ku ba mu. Don haka zan ba lamba wayoyi wanda za mu yi amfani da su domin ku bugo mana ko da gudunmawar da za ku ba mu ko tambaya da sauransu. Don haka ga lambayoyin kamar haka: 08067695613. Akwai kuma 0644315522. Duk wanda kuka yi amfani da su za ku same mu. Muna sauraron mujalli, muna sauraron mu ji ko akwai wanda za su ba da gudunmawa kafin mu shiga mu ci gaba da shirin.
Haka ne ranka dai.
To, na Jalli Baban Shirwa,
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
na ji gwagwarmaya da busha, kuma ga shi har wani abu ya faru gare ka,
Haka ne.
amma Allah ya tsallakar da kai, kuma wanda ake tsammanin shi maka abu ya koma kansa.
Haka ne. Haka ne.
To Allah sai mu cika da imani. To na Jalli, na ji gwagwarmayar ka da bushiya. To karanka da wancan bawan Allah da aka samu a dajin Kagara, jihar Niger,
Haka ne.
yaya abin yake? Duk da cewa dai lokaci ya ƙure.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما. To alhamdulillah, ba zan taɓa mantawa ba, akwai wata tafiya da na taɓa yi jihar Niger. Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah da ake ce masa Mejana.
Da ake ce mai Mai Jana.
Mai Jana.
Eh. Mai Jana ɗin nan Bafulatani ne.
Na'am.
Kuma yana da yara guda biyu.
Na'am.
Kuma a jihar Gombe yake.
Na'am.
A jihar Gombe ɗin nan a Bima yake.
Bima.
Eh.
Haka ne.
To wannan bawan Allah ba daga can ya taho ba, a can ni Allah ya haɗa ni da shi.
Na'am.
A can Allah ya haɗa.
Kamar yadda wani ya tambaya a satin da ya gabata.
Eh.
Tafiyar nan a mota ka tafi har zuwa wannan gari, wanne kace? Kagara.
Kagara haka yake.
Eh, a mota ka tafi?
To ai dama ranka ya daɗe, dole daga nan a ce an hau mota an tafi Niger.
To sai ka je ka sauka wani waje kuma har ku je inda za ku shiga daji.
Eh, akwai inda ma idan muka je harbi misali, idan kurmin yana da nisa kafin ka tadda ƙwaryar jejin, ana samun 'yan bankwai. Waɗannan 'yan bankwai in kun sauka maharba da sun gan ku za su kama ku hannu biyu, walau ko yare ne walau ko kuma yaran ku ne. Su 'yan bankwan nan za su zo su ce wannan bakona ne, wannan bakona ne, har 'yan rigingimu ana yi saboda su ɗauke ku su shiga da ku jeji, in kun harba su saya, ba sai kun babbake ba, ba sai kun wannan ba. 'Yan bankon nan wasu suna tarakuna, 'yan bankon nan wasu kuma har ma idan kamar cikin arna rikida ne, wasu suna rikida don su muku ba daidai ba. To a wannan lokaci 'yan bankon nan idan ƙwaryar jejin tana da nisa za su iya ɗauko mana hayar GTO, mashin irin na da GTO Kawasaki.
Na'am.
Su ba mu hayarsa cewa duk sati kaza za mu yi goyo mu shiga a yi ta tafiya.
Na'am.
Idan aka je inda aka je ƙwaryar jejin sai a kafe mashin ɗin a gurin, sai a shiga dajin kuma.
A bar shi a wajen.
Wannan mashin ba abin da zai same shi, ko kulle shi ba za a yi ba, mukullin kawai za a zari.
To ai daman gari ne irin naku kawai.
Wa ma zai je gurin? Babu gida gaba ba gida ba. Ni na faɗa maka wallahi a harkar harbi, a harkar jeji, ko fulanin jeji da suke tafiya jeji su je su buka, Allah sun san inda suke zama. Wallahi wani gurin ƙwaro ba zai ba su zama ba.
Eh?
Eh Allah, saboda shi naman dawa baya son mutum.
To.
Eh, naman dawa baya son mutum. To a lokaci da Allah ya sauke ni a wannan gari, Allah ya haɗa ni sabo da shi. Yana da yaransa guda biyu, ɗaya ana cewa da shi Shanu, ɗaya kuma ana ce mishi Bello, duk Fulani ne.
Na'am.
Sai ya kama ni tamkar ɗansa domin yana kallo na da ruwan Fulani, kuma Allah saka masa suna a ransa. To a nan a Kagara, idan ka bar cikin garin Kagara, a ƙauyen Kagara akwai gidan wani mutum. Mutumin nan baya bi a hankali, amma yare ne. Ni tunanin da nake kamar yaren Agatu ne, irin yaren mutanen can na Benue.
Na'am.
To tabbar na ajiye kamar yaren Agatu ne, wani zubin kuma ya gani kamar yaren Koto, wani zubin yanzu maganarsa kuma kamar gana gana. To amma dai arni ne fitik.
Na'am.
Kuma yana da dodanni.
Na'am.
Wannan bawan Allah ban san abin da ya ga musu da shi Mai Jana ba, domin Mai Jana ya kyankyasa mun sun yi rigima tun kafin ban zo ba.
Na'am.
Ranar ya maka fita daji, to yaran nan nasa ba sa bi a hankali, tabbas sun san aikin su, maharba ne na gidi wallahi.
Na'am.
A inda ake maharbi da Shanu da Bello sun san hannunsu. To ita jihar Niger tana da wasu suri a daji ɗingin ɗingin haka kamar ɗakuna. Muna cikin tafiya, shi wannan yaro Shanu, ba zan ce masa yaro ba tun da zai kai biya na.
Na'am.
Sai muka ga ya wani ido tar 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 da abda ya haske abin, mun ga abin yana da kira kamar kirasa kamar kira karya, kuma ina da ɗan dogon baki haka da dogayen kunnuwa, yana da zindime mai je lahira ta taba ƙasa, kuma baki ne. Sai ya bi shi, da ya bi shi sai kai masa fitila, sai ya goce, sai ya ɗauke fitila can, ya sake kai masa fitila, sai ya ɗau idonsa, sai isa ya kasafto wuta gaba ɗaya kurmin na ya ansa.
Ya kamso wuta.
Ya saro shi wannan ƙwaron wuta.
Na'am. Ya harbe shi.
Bai samar ba.
Na'am.
Sai uban ya masa fitila, ya dace ka same shi, sai ce ban samar ba. Sai ce ka ga fa ba fa wani abu ba ne ba, wancan mutumin da muka rigima da shi yau kwana 8 shine fa turo mana dodo fa. Ya ce to babu komai, ka ƙyale shi. Sai man kama tafiya, man kama tafiya, an tinkari wani yuri ƙato. Sai shi kuma wancan Bello din sai ya ga wannan abin, sai ya bi shi, sai ya ga ya faɗa shurin.
Da ya faɗa shurin sai ya mana fitila, sai uban ya zo, sai ce masa ya aka yi, sai ke ce masa ai kaji kaji kaji. Sai uban ya ce dakata, sai ya ɗan yi tafiya haka kamar nan da waje. Kamun uban nan ya zo, shi wannan Bello ɗin ya zara adda, ya saro wani ice mai kama da dahi. Sai ya je sai ya zungura a cikin wannan A cikin wannan shuri.
Shuri.
Take yanke sai muka ga hayaki, sai muka ga shi wannan Bello ɗin ya yanke jiki ya faɗi. Da ya yanke jiki ya faɗi, jikinsa gaba ɗaya sai ya fari faukan jikin jinjiri. Take yanke shi aka yi aka ƙare dama.
Ya mutu.
Ya mutu.
A nan aka yi ta
A nan aka yi ta ta ƙare. Gashi icen yana hannunsa, gashi ya faɗi, rabinsa na jikin shurin, rabinsa na ƙasa, jikinsa kuma sai ya ɗashe ya fari fau haka. Sai fitila da fitila kawai, sai muka sa usur, uban ya zo. Sai shi wannan shanu ɗin yake ciya da uban, wallahi Bello Omayi yake ce wallahi Bello ya mutu. Ya ce kai bai mutu ba. Ya cire bindiga sai ya ajiye, ya cire fitilar sai ya ajiye ta a ƙasa, ya cire warkinsa ya ajiye, duk wani kaya nasa ya ajiye, karɓi fitilar wannan ya haska kawai, sai ya dafe kai, ya ce ni baya gaba ɗayan mu. Muka yi baya gaba ɗayan mu. Wannan bawan Allah hankalinsa ya tashi, nami ya tashi.
Dole ne, ɗansa ne fa.
Ɗansa ne na cikinsa. Kuma daga inda muka taho da nisa, ba yadda muka iya da wannan bawan Allah. Hankalin mu tashi mu dukkan mu gaba ɗaya. Kuma gashi ba za mu iya wa mu tunkare shi. Idan ya ga mun tunkare sai ce kar ku taɓa shi. Idan ya ga mun tunkare sai ce kar ku taɓa shi. Har sai da gari ya waye, sai muka ga jini a kunnensa haka, ya jijjika masa gefen wuya, wancan kunnen ma jini ya fito da hancinsa. Sai yake gaya ɗin ce na gaya maka, na ce maka wannan bawan Allah ne ya sa dodo ya mana tagi. Sha maka bashi. A wannan lokaci gaskiya fi sabilillah hukumar Neja ta taimaka mana, domin mota aka bamu mai kiran languruza da malaman daji nasu da kuma maharba waɗanda ko 'yan ƙasa ne ko kuma su ma zuwa suka yi dai, aka tafi ɗauko wannan bawan Allah. Lokacin da muka je to an haɗa maharba su.
Wato gawar a can kuka batta?
Ya za mu taɓa ta? Ba za ta
Kuka zo kuka sanar da hukuma?
Muka sanar da hukuma, saboda kaga ba yadda za a yi tun da ya mutu mu ce za mu raba shi da wannan guri mu tuwo da shi, duk da mu muka tafi tare da shi, duk da mahaifinsa, he kuma abin ya koma cewa kuma muka kashe shi. Muna gudun abin da zai faru. Muka kamo hanya muka taho, muka sanarwa hukuma, hukuma ta bamu maharba, ta bamu ma'aikata, kuma muka tafi aka ga zahiri. Sai muka je muka tara kuma jikinsa ya yi duhu haka.
Ya canja daga yadda kuka bar shi.
Eh, a yadda muka bar shi, amma hannun ya saki itacen har ya gangaro da kan shurin. Aka zo aka ce menene yake faruwa, muka gaya musu kaji kaji kunji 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 kunji, suka ce to, amma ba mu faɗa musu cewar ga wannan magana da shi wannan bawan Allah
Wanda ake tsammani.
Yau wanda ake tsammani
cewa rigima aka yi da wani abu ya faru.
Yau a daji gidansa yake, ba cikin jama'a ba.
Haka ne.
Tunda mu ma raɗe raɗi ne ake yi maka taras, kuma an yi rigima nan da shi, to kaga biri ya kama da mutum.
Haka ne.
To amma rigima nan ba da mu aka yi ba, da shi wannan bawan Allah mai jana da shi aka yi, da Shanu da Bello. Da muka zo yake ba mu labari.
Haka ne.
To a wannan lokaci jama'a aka ce to yanzu ya za a yi haka, ce a ɗora shi a mota. Sai uban ya ce kar a taɓa shi, ya ɗauko birgi da ya barbaɗa mishi a jiki, sai ce to a ɗauke shi. Muka ɗauke shi, har jikin shi ya san ƙare haka.
To na jalli gashi ka koro magana, muna cewa za mu karkare, ba zai karkare yau ba saboda ƙurewar lokaci. Ya kamata in dakatar da kai a nan, kuma kada ka manta mun tsaya a kan mutuwar wannan bawan Allah, kuna daura ɗaukarsa, lokaci ya cin mana. Saboda haka ya kamata mu sa aya a nan, kuma ba ma sauraron mu haƙuri.
In akwai alama lamu na waya ya samu matsala. Saboda haka in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ba da wadataccen lokaci yadda za a bugo mana waya inda shawarwari ko da tambayoyi a yi mana, saboda ƙurewar lokaci dole za mu haƙura a wannan waje. Na Jalli Baban Shirwa, ana ta bugo mana waya akan mu taimaka da Allah da annabi ba da lamba wayarka.
Haka ne.
To lambar na Jalli dai bayan 80 080 82 37 67 10 shine lambar wayar na Jalli Baban Shirwa. Kuma in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora. Kafin mu sallama, ya kamata mu faɗi cewa a cikin wanda suka rako mu akwai Malam Musa Jalli, wanda aka fi sani da Musa Shugaba ko Musa Tela. Akwai Haruna Babaji Mai Lemo na Kwana Huɗu, Unguwar Gama. Akwai Nasiru Alishata na Satatima. Akwai Ahmad Rufa'i Gurgu, wanda ɗa ne ga shi na Jalli Baban Shirwa. Akwai Magaji Dawakin Tofa, wanda aka fi sani da Dawaki. Akwai Ibrahim, wato mai sunan Madaki Garba Baban Ladi. Akwai Sabo Ibrahim Ya Kasai, babban bakonmu